Wannan gidan talabijin mai albarka na Africa TV yana tare da mu a wannan gari mai albarka na Makka, kuma yana zantawa da 'yan uwa mahajjata da suka fito daga ko'ina cikin wannan nahiya ta duniya. A hali yanzu muna tare da ɗan uwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko menene sunan malamin?
Sunana Yaqub Yahya.
Daga wace ƙasa?
Daga Najeriya.
A wace jiha cikin Najeriya?
Jihar Zamfara.
Menene makasudin zuwan malami a wannan ƙasa mai albarka, Makkatul Mukarrama?
Na zo domin in yi hidima ga mahajjata na jihar Zamfara in kuma gudanar da aikin hajji insha Allah.
Zuwa yanzu ko malamin ya samu gabatar da wani abu kafin aikin hajji?
Na ziyarci birnin Madina, na gudanar da ziyarar muhimman wurare da suka zo akan sunna. Bayan kammala ziyara kuma na zo Maka na gudanar da umra kwana 2 da suka gabata.
Masha Allah. Menene halin da malami yake ciki a halin yanzu a wannan ƙasa? Mi kake ji a cikin lafiyar jikinka da kuma ƙoshin lafiya da kuma shirin da kake yi don zuwa wannan ibada da za a tasamma kwanuka masu zuwa? Na'am.
To alhamdulillah, kamar da ke iya gani ina cikin ƙoshin lafiya da walwala da jin daɗi, ganin Allah cikin iko ne da rahama ta ya nufe ni da zuwa wannan ƙasa, kuma ina dakon ranar tarwiya ranar 8 ga wata domin soma gudanar da aikin hajji gadan-gadan. Don haka a halin yanzu muna godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan baiwa, muna cikin ƙoshin lafiya da walwala da kuma samun sakewa a cikin 'yan uwa da suke a wannan ƙasa wajen aikin hajji, ba wai 'yan jihar Zamfara ba da na sauran duniya baki ɗaya.
Na'am. Malam Yakubu, ko menene fatarka ga mutanen gida da suke can suna sauraron mu daga ko'ina a cikin duniya?
To fata ta zuwa ga 'yan uwa da ke gida, kamar yadda suka nemi mu taimaka musu da addu'a, muna nan muna yin addu'a, haka ma muna fata su mu ma su taimaka mana da addu'a domin samun nasarar gudanar da aikin hajji karɓaɓɓe wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da sakamako face aljanna. Kuma muna nan muna cigaba da ayyukan mu kamar yadda aka tsara.
Malam Yakubu, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Hajjul Mabrur.